Wannan ƙasa ta Greenland ba za ta kasance a cikin jagorancin ita wannan ƙasa ba, za ta sami ‘yancin kanta. Za dai a yi zaman sulhu, amma abin zai zamo da rikici. Ƙarshe dai garin sulhun kuma za a koma yaƙi.
Masha Allah, masu kallon barkanmu da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A kullum muna magana dangane da ainihin a shigowar shekara ta 2026. A yau Malam zai mana bayani dangane da ainihin cikakkun wasu bayanai da kuma wanda al'amura ne wanda yake ilmantarwa akan ainihin ilimin taurari. Amma kafin mu fara karatu, akwai wanda suka yi ta mana tambayoyi dangane da abin da ya shafi wasu ƙasashe na duniya. Akaramakallahu, akwai ainihin Greenland da suke tambaya akan za ta iya kasancewa ƙarƙashin a ƙasar Denmark ne ko a'a, ya al'amuran nata zai kasance?
To, a ita wannan ƙasa ta Greenland ba za ta kasance a cikin jagorancin ita wannan ƙasa ba, za ta sami ‘yancin kanta, amma da ɗan sauran lokaci.
To alhamdulillah, malam mai tambaya ta biyu a wannan farkon tambaya dai a hakan yana magana cewa to ita ainihin ƙasar a Greenland ɗin za ta iya samun sulhu tsakaninta da Amurka ko sai an fafata yaƙi za a samu ɗan daidaito?
Gaskiya ba za a samu sulhu ba. Za dai a yi zaman sulhun, amma abin zai zamo da rikici. Ƙarshe dai garin sulhun kuma za a koma yaƙi.
Na'am, masha Allah.
Kuma bayan an yi yaƙin da yiwuwan za ta iya cimma nasara.
Na'am, alhamdulillah. Masha Allah, akramakallahu, sai ko mu shiga karatunmu dangane da jiya kuma da ainihin karatun ya zo mana.
To, alhamdulillahi, a karatunmu na yau shine ci gaba da karatun sabon shekara da muka ɗauko tun a baya muke ta yi. Dama kamar yadda muka gaya muku, duk shekara in ta zo aiki ɗaya muke yi. To yau za ku ji, ai bana za ku ji ayyukan da yawa sakamakon faɗaɗa bincike da ake ta yi. Alhamdulillahi, a ita wannan duniya, ita wannan shekara ta 2026 tana wakiltan ɓangare na tururi. Eh, wato jinsi na tururi, ɓangare na tururi da zafi wanda yake mai cike da fushi da kuma gaggawa. To shi yasa a wannan shekaran za ka ga ana saurin yanke hukunci, yawan fusata, yawan saurin yanke hukunci. Yana daga cikin dalilin da ya sa muka ce ma'aurata sai an kai hankali nesa. Za ka ga mutum ya daɗe da matansa, in bai yi da gaske ba sai ka ji an ce an yi saki. Duk da dai za a samu kuma yawan aure ɗin. Za ka ga nan da nan daga an ƙulla magana sai ga an yi aure. Kuma kamar yadda muka gaya, mata za su samu kuɗi a wannan shekaran sama da maza, musamman matan sulɗanu. A burjai kuma ma'i a ƙarabu da sulɗanu za su fi kowa samun kuɗi a wannan shekaran. Sai dai kuma wanda ya fi ka addu'a dole ya fi ka samu. To a dai taƙaice, a wannan lokaci, wannan shekara ba a buƙatar saurin yanke hukunci a cikinta ko kuma hanzari akan al'amari. Yana buƙatar dogon tunani akan duk abin da za a yi, saboda gaggawa da mutane za su kasance sakamakon yanayin juyawan taurarin duniya ɗin da kuma hanzari da rikice-rikice, da kuma mutane da yawa za su dinga samun kuɗin haram, saboda za a dinga samun kuɗi a wannan shekarar kamar da hauka. A arziki da kuma kyautatawa, za a samu arziki da kuma kyautatawa ga masu kyautatawa. Sannan kuma za a samu farin ciki mai yawa a cikin wannan shekarar. To, sannan kuma za a samu wato abubuwa na ban mamaki. Eh, sannan kuma su wannan shekara ta taro wasu taurari da aka daɗe, ma'ana wasu taurari za su yi motsi a cikinta wanda an samu shekaru ba su yi motsi ba, wanda sun fara motsi ne daga 2025 zuwa 2026 ɗin nan, kuma za su tafi zuwa 2027. A wato 2026, wato su akwai taurarin da suke juyawa wanda za su yi ƙarfi a cikinta, su ne tauraron Murik da kuma shine Mercury a turance in astrology. Akwai kuma Zahara, Zaharata ita ce Venus a turance. A dukkan wa'innan taurari, ko in ce wa'innan duniyoyi, su ne za su dinga tasrifi, suna jujjuyawa, suna yin iko a cikin wannan shekara.
Sannan kuma shi motsawan, wato shi hashashen taurari yana nuni ne da ƙarfin wato iko na Ubangiji. Sabida yanayin da taurari suke motsawa suke juya duniya, ko ka ji an ce kaza zai faru ya faru, ko ka ji an ce shekarar nan ta zo da kaza, ka ga abin ana so duk yanda za a kauce ka ga abin ya tunkaro ya zo. In mai kyau ne in ma mara kyau ne. To dukkan wannan yana nuni ne da wani ƙudura ta Ubangiji. Sannan kuma shi akwai wato wani al'amari da zai faru, ko kuma mu ce wani iko na Ubangiji da zai faru akan wani shahararren shugaban yankin Turawa. Eh, wani shugaba ne a cikin yankin Turawa wanda zai yi da'awar karɓan addinin Musulunci. Wannan abun zai matuƙar ba da mamaki. Sannan kuma zai bayyana ko da bai kasance ya ansa addinin Musuluncin ba, yanayin ƙudurinsa na bayyanar da gaskiya, wannan jama'a za su yi tunanin cewa ya ma dawo yana da ra'ayin addinin Musulunci. Abu biyu zai iya faruwa, ko dai ya dawo cikin Musuluncin, ko kuma ya fito ya yi ƙuduri na gaskiya wanda zai ja hankalin musulmai a ciki. Komai na iya faruwa. Sannan wannan shekaran duk masu ƙulla wani abu na makirci wanda bai da kyau, ko kuma masu ƙulla wani abu na wani abu wanda yake ko masu musulunci zagon ƙasa, ko masu yaudarar ƙasa, ko ma wanda su daɗe suna zalunci, duk asirinsu zai ta tonuwa bana. Insha Allah wannan shine abin da muka zo da shi yau. Idan Allah ya kai mu gobe za a saurari ƙariken ko in ce ci gaban karatu, tunda karatuttukan na da yawa. Yau kuma muna ƙara sanar da ku a ci gaba da bibiya, za mu zo da addu'an da ta dace a dinga yi a wannan shekara ɓangaren buɗi da kuma ɗaukaka da kariya. Kuma wanda suke da sha'awan zobe na burji da na kadimi, to za su iya magana, muna haɗa su kala-kala insha Allah, da kuma magunguna wanda 'ya'yan suke fama da fitsarin kwance ko matsalan sikila ko masu matsalan sanyi ko masu buƙatar sabulun wankin taurari na ɓangaren buɗin kasuwa da ɗaukaka, da kuma masu buƙatar dai matsala ta kes ɗin zamantakewan aure da abubuwa dai da yawa wanda yake dukkan matsalolin da kuka zo da su, wannan cibiya tamu tana da magunguna daban-daban akan dukkan matsalar da ku zo da ita insha Allah.
Alhamdulillah. To akramakallahu, a layin masu tambayoyi kamar yadda aka saba, akwai wanda yake tambaya a ainihin tsakanin auren Ahmad da Firdausi. Ya wannan aure zai kasance?
To, shi dai auren Ahmad da Firdausi aure ne wanda yake duk wani Ahmad zai iya auren Firdausi. Amma kuma ba mu ce duk wani Ahmad idan ya auri Firdausi za su zauna lafiya ba. Idan burji bai haɗu ba za a samu ɗaukaka da buɗe in mai dafa'i ne, amma ba lalai a zauna lafiya ba. Wasu kuma Ahmad da Firdausi za ga sun fi zaman lafiya. A abin da ya sa muke warware wannan, wasu malaman za ga sun ɗora mutane akan haɗuwan burji kaɗai ko tafiyan burji babu musharaka. Wannan ba a ce bai da kyau ba, mafi yawancin su wasu ana zaman lafiya ne. Wani kuma ana samun kuɗin ko da babu musharaka, amma abin da muke so ku fahimta, idan aure aka samu musharaka an fi samun ɗaukaka. Ko da kuɗin mutum wani za ga yayi kuɗi a unguwansu ba ma a san da shi ba. To in dai shahara kake nema, ko da za ka bi tafiyan burji ko matsalubanci, ka tabbatar ka samu musharaka. Idan kuma ba shahara kake nema ba, kuɗin kawai kake so ko kuma wani abu daban, duk baka bi wannan ba babu laifi. Amma fa ko da an samu wasu abubuwa sun haɗu in ba musharaka, wani lokaci yana zuwa da illa a rayuwa. Wani ya zo da illan tsautsayi, hatsari, wani ma ƙaran kwana, wani fashi da makami, duk ba abin da ba ta kasancewa. Wani kuma a yi alƙawari a ƙi cika masa. Wanda ya kamata su taimake shi a rayuwa, wanda tabbas ya kamata su taimake shi, su ƙi taimakonsa. Mutum ya ta bibiya abin da yake. Yawanci idan ka ga mutum a cikin tsananin talauci kuma ka ga masu taimakonsa ma sun gaza, in dai yana da aure ka bibiyi yanayin auren nasa. Mai yiwuwa ka ga ko auren uku ko tara. Eh, ko.
Kuma shidan ma ko dai daga cikin auren, amma mafi yawanci suna da zuwa da irin wannan. Wani ma ka ga hau har da gidan yari. Wani kuma auren ka ga an jarabce shi da aikata mummunan aiki wanda za a je a kama shi. Allah shi kyauta.
To mai tambaya ta ƙarshe, akramakallahu, wani ne yake tambaya akan mafarkin ɗanyen ƙwai. Mafarkin ɗanyen ƙwai ne yake nuni a kai?
To alhamdulillah, shi mafarkin ɗanyen ƙwai yana nufin dukiya ne. Lallai mutum zai samu dukiya. Da yiwuwa ma a wannan shekaran zai samu alkhairi na kuɗi mai yawa. Shi ne abin da yake nufi.
Na'am. To alhamdulillah. Masu kallon mu duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Kun ji yadda malam ya ainihin sanar da mu wasu abubuwa wanda suke masu muhimmanci, musamman wanda ake magana akan cewa addini fa zai yi tasiri a nan gaba. Akwai wani shugaba wanda ba a san daga inda zai tabbatar da ainihin abubuwan ba. Wannan abu ne wanda yake mai abin mamaki. A ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan talabijin mai albarka don ganin shirye-shiryen mu kala-kala wanda suke masu ilmantarwa masu kuma ainihin faɗakarwa. Abubakar Hussein Arama nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.